Crypto Solutions, da fatan kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka, ana ta hadaka, ana ta kai kawo. To alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya rufa mana asiri duniya da lahira. Jama'a, mu ne naku wato Crypto Solutions, mun ƙara zo muku da wato wata token mai wato babban fa'ida. Wato wannan coin ɗin tana da matuƙar amfani. Ga wanda ya fara sauraron wannan channel ɗin yau, da Allah ya ƙoƙari ya danna subscribe saboda samun tokens ɗin da wato za su dinga zuwa ba tare da wato rug pull ba. Wannan token ɗin da yau za muku bayani kai mai suna Telcoin. Telcoin babban token ne wanda ana ji da shi a duniya gaba ɗaya, wanda yana da abubuwa da yawa wanda gaskiya jama'a mafi akasarin ba mu san da shi ba. Wannan token ɗin ma ka cire maganar rug pull gaba ɗaya a kan shi. Kar ka ma kawo wani maganar rug pull, kar ka ma wani tunanin wani wasa. Wannan babban token ne da ya kamata a ce in duk mutumin da har ya samu ya saurari wannan bidiyo ɗin, ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin mai wato fa'ida. Wannan token ɗin token ne wato ko in ce coin ne wanda har ga Allah a yanzu haka shi kaɗai ne wato token ɗin da a duniya har wai aka ce an passing bill a kansa a nan Nebraska, wanda nan USA, wato an passing wannan bill ɗin akan wannan token a Nebraska, wanda su wato gwamnan garin ya sa hannu akan token ɗin nan. Wato token ne wanda yake da babban fa'ida, wanda suna nan suna abubuwa da yawa, wanda yake da kuma use case. Me use case ɗin wannan token ɗin? Wato a karantan wato bayanin da zan muku a nan shine wannan token ɗin ya zo ne wato ya solve muku problem wanda ake samu kamar na Western Union da ake wato transfer, kuma da wasu abubuwa da dama wanda wannan token ɗin ya zo ya solve. Wannan token ɗin token ne wanda duk mutumin da ya mallake sa fa jama'a zai zo nan gaba fa yana jin daɗi. Nan gaba yana kwance yana samun wato abubuwa. Wannan token ɗin officially ma ba su fara tallanta ba, saboda su suna bin duka wani ka'ida, wato ko in ce ka'idodi wanda ya kamata su bi, saboda su ga cewan wato sun yi wato yi koman su bisa tsari da kuma bisa ka'ida. Amma dole ne mu in muka yi research akan abu mu fito ma da mutane da shi, saboda su fasa ankare da shi tun da wuri, saboda ba tare da ɓata lokaci ba. Token ɗin nan nan da ba da jimawa ba za ta ba da mamaki, wanda ana gani nan da wasu watanni nan gaba da za su zo, token ɗin nan zai yi abin da mutane za su sha mamaki, saboda token ne wanda an yarda da shi a gwamnatance ma an yarda da shi. Kamar da muku bayani a baya, an riga da an passing bill akan wannan token ɗin, kuma bill token ne wanda zai ba da mamaki sosai. Shi wannan Telcoin ɗin babban wato token ne. Saboda haka jama'a, kowa yayi ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin. The moment kake kallon wannan ɗin, ya kamata ka yi ƙoƙari ka mallaki wannan token ɗin, saboda shi wannan token ɗin ya zo ne ya solve problems kamar da muka faɗa na remittance. Wato instead ka je kana queuing a banki, da mobile phone ɗinka za ka iya amfani da shi ka ba da wato ka yi transfer kowane irin kuɗi ne daga ko'ina a duniya gaba ɗaya. Kamar da dai ake Western Union. To shi wannan yana so ya amfani da wato technology na da blockchain, wanda ga shi nan dai na farko shine wato za yi magana akan wato na farko gashi nan, wato instant transfer, wanda za su amfani da shi wato abubuwan blockchain technology ne su dinga transferring wato kuɗi a duniya gaba ɗaya, wanda da wayanka ba sai ka je banki ba za ka yi wannan transfer ɗin. To wannan fa ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu, wanda ba wani token mai irin wannan use case ɗin tunda aka fara harkan crypto. Bayan nan kuma akwai wato yana so ya ba da dama wanda sauƙi za samu na wajen rate. Wato mafi akasari duk mutumin da zai je Western Union ana cajin shi wato percentage, ana cajin shi wato 7% da kuke gani a nan. Amma ita Telcoin kuma za ta yi ƙoƙari yanda gaba ɗaya percentage ɗin ba zai fi wato 2% ba. Wato ga ta nan, wannan ba zai fi wato 2% ba. Kuma banda wannan akwai wato abin da ake ce ma kuma mobile wato convenience, wanda da wayanka kaɗai za ka iya amfani da shi kana wato wannan transactions ɗin ba tare da ka je banki ba. To saboda haka gaskiya jama'a, in mutum ya duba ya ga wannan abubuwa zai ga gaskiya abu ne wanda ya kamata a ce kowa ya ƙoƙari ya mallake sa. Bayan nan ma kuma za su samu abin da ake ce ma wato powerful and secure network. Wato za su yi shi ne a wato blockchain, ba irin na BSC ba wanda ake rug pulling ko da yaushe. Wannan sun yi ta ne, sun gina ta ne akan Ethereum blockchain, wanda shi wannan Telcoin ɗin ya haɗa wato ƙarfin wato centralized network ne, ya haɗa ta da kuma wato crypto da dama, security da ake samu na cryptocurrency gaba ɗaya da dama, multi signature na cryptocurrency an haɗa da su duka, saboda a samu a ba mutane wato wannan token ɗin mai fa'ida wanda za ka yi transaction ɗinka ba tare da wani wato problem ba. Saboda haka jama'a, kamar da kullum muke faɗa, abu ne wanda dole ne mutum zai ƙoƙari ya same shi kuma ya yi ƙoƙari Ya wato mallaki wannan wato Telcoin ɗin. Banda ba tare da ɓata lokaci ba, mutanen nan dai duk da haka suna da abin da ake ce ma Telcoin wallet, wanda shi wannan Telcoin wallet ɗin shi ma yanzu yana nan, kuma gashi nan yana nan ga Telcoin wallet ɗin wanda za ka yi amfani da shi ka tura kuɗi globally, kuma ba tare da ka wani ɓata ma kanka lokaci ba, ka je banki ba. Sabida haka gaskiya ga ta nan, in kana da Apple ne za ka iya samun ta a nan, in kana da kuma wato kamar masu Android, ga su nan duka a nan dai za a samun ta a download on Google Play, duka dai suna nan. Saboda haka jama'a, gaskiya mu yi ƙoƙari mu wato harnessing wannan technology ɗin na wato blockchain na Telcoin, wanda Telcoin tana nan fa tana ta ba da mamaki sosai. Na wannan token ɗin tana nan tana ta ba da mamaki. Saboda haka jama'a, kowa ya yi ƙoƙari ya nemi wannan token ɗin ya same ta, kuma ya yi ƙoƙari ya riƙe ta da daɗewa, saboda in ka riƙe ta za ka samu biyan buƙata. Wannan token ɗin token ne wanda za ta taimaka wa mutane da dama kuma ta biya mutane buƙatunsu. Saboda haka in dai kai kana da future investment kuma kana da wani target, wannan ba token ɗin da zaka siya ka ce za ka yi dumping ba ne ko za ku yi dumping, saboda mutanen nan sun haɗa kai da manya-manyan partners gaba ɗaya a duniya, irin su wato Uniswap, su Balancer, su QuickSwap, su GSMA, su Gcash, su Telin, su Paga, su Unipagos, ga su nan dai da dama, wato sun haɗa har da su Jumia, ga su nan da CoinGate, duka dai ga dai wato manya-manyan abubuwa. Saboda haka jama'a, gaskiya a yi ƙoƙari a mallaki wannan token ɗin, saboda wannan token ɗin zai canja mutane rayuwa da dama. Kar a yi wasa da wannan token ɗin, tana da use case a haka a yanzu tana nan tana ta abubuwa. Saboda haka a yi ƙoƙari a mallaki wannan token ɗin, saboda shi token ɗin nan kuma a ina ne tukunna ma za a samun sa? Za ku iya samun wannan token ɗin a nan wato KuCoin, wanda da sauƙi yanzu haka za ka iya ɗibanta, yana just around 3 cent ne, kuma ya kusa ya tafi 4 cent. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari. Wannan token ɗin yanzu da ɗan kuɗinka kaɗan, dala 30, 40, za ka iya samun kusan 1,000 da ‘yan kai. Saboda haka kar mu bari mu zo gobe ana cewa wai a ga token, da mun sani da mun siya. To gaskiya kowa ya ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin mai suna wato Telcoin. Telcoin dai in Allah da za ta ba da mamaki. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu dace. Za mu sake muku wato link na wato KuCoin ga wanda ba su da KuCoin, saboda su yi downloading KuCoin su samu su siya wannan token ɗin saboda tsaro. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace jama'a, Allah kuma ya rufe asiri duniya da lahira. Mun gode, Digital Billionaires. Kar a manta a yi subscribing ga wannan YouTube channel ɗin, saboda biyan bukatun ku kullum shine farin cikin mu, saboda kuma samun wato wannan irin token sun masu fa'ida ko da yaushe in mun fito da su. Kowa ya ƙoƙari a yi subscribing, a tura mutane su ma su yi subscribing. Wannan fa coin ɗin fa zai taimaka wa mutane jama'a. Telcoin zai taimaka wa mutane jama'a. A yi ƙoƙari a mallaki token ɗin nan a KuCoin. Za mu sake muku wato download na KuCoin ga wanda ba su da shi, wanda suke da shi kuma su yi sai su yi download ɗin shi. Allah ya taimake mu, Allah sa mu dace. Sai an jima ku.